Checkpoint ɗin nan ba jiya ba ne aka sa shi, it has been there all along.
Amma akwai masu zargin cewa kamar an yi mashi barazana kafin.
To ina ruwana da masu zargi? Ni na gaya maka ga abin da yake faruwa. Zargin mutane, ba abin da ba a zargi. Amma that is misleading information and it is mischievous. Ba gaskiya ba ne. Ni ina gaya maka ba gaskiya ba ne.
A taƙaice dai ba wata barazana da aka yi mashi, ana dai bincike ne.
Ba wani barazana.
Kuma ba ma san ko wane ne ba.
Ya san ma shi Yarima ne? Ba wanda ya san ma shi Yarima ne. Ko shi Yarima ne, ya covering plate number shi, ya kuma tinted. Ai sai ya gani officers ɗin posting nasu aka yi a wurin checkpoint ɗin is a normal routine da muke yi. Sunana SP Josephine Adeni ce, PPRO na FCT Police Command. To mun tashi a jiya da dare, na ga wani publication a social media cewa wani Lieutenant Yarima an yi attacking nashi ko ya escaping assassination a Abuja. To yan jarida kuma suna ta tambaya na in ƙara ba su bayani a kai. Na ce ba wani abu hakan da ya faru. So ni ma na yi call, na yi placing call ko akwai wani report na attempted assassin by this person. Suka ce a'a, ba wani abu aka. So tunda na clarifying duka, na find out cewa ba wani attempt na assassination in any that was reported in any way. So na fita na faɗa ma 'yan jarida cewa ba wani abu haka jiya ɗin kenan da dare.
Wato dai na fahimce ki, labarin an ma kai wannan ƙoƙarin assassination ɗin babu shi kwata-kwata.
Babu, ba wani attempted assassination a Abuja a nan.
To amma menene kike ganin ya jaza mutane suka kitsa wannan labarin idan har magana da take cewa kamar babu shi ɗin?
To ni ban sani ba. Da safen nan kuma da na tashi da safe sai na ga wani Tunde Ed Mazi Tunde Ednut a Instagram ya yi posting hoton motanmu da kuma hoton shi Lieutenant Yarima page nashi cewa there was attempted attack by police officers na FCT. Sai na ga motan mu na FCT kuma sai na a'a, sai na gani, sai na duba, na kira area commander da DPO, suka bani report cewa ai yaran su suna stop and search, su ba su san ma ko Yarima ne ba, suna stop and search sai suka ga wannan mota Camry da tinted kuma an covering plate number na shi. Shine sai suka fara tambaya, suka stopping na mota din as usual. Ya sani muna yin stop and search, muna stopping motoci masu covering plate number. Akwai wayansu kuma zaka gansu da dealer plate number, suna amfani da dealer plate number da dare daga ƙarfe 6 na safe za su yi amfani zuwa 12, 6 na yamma. Bara dealer plate number ba ka iya amfani da shi a Abuja ba. So it's not news cewa muna searching. So yara suka tambaye shi ya identifying kan shi kuma ya explain me yasa ya rufe number motan shi. Sai ya ki identifying kan shi, kawai sai ya fara winding up, ya yi winding up glass na shi. To su ma sai suka ce ba su bar shi ya wuce ba sai ya identifying kan shi, sannan kuma ya ba su dalilin da yasa ya rufe plate number shi. Ana kan haka, ashe yana cikin motan nan ya kira sojoji, domin few minutes later yaran sun gani 'yan naval officers suka zo, 'yan sandanmu suka ga 'yan naval officers suka zo wurin guda uku.
Shi wanda ke cikin mota wane ne?
Shi wanda cikin mota bai identifying kan shi ba a lokacin, ya za mu sani? Bai identifying kan shi ba. An tambaye shi mai question, ya identifying kan shi, ya kuma gaya mana dalilin da yasa ya rufe plate number shi, motan shi ma is all tint. Sai ya winding glass up. To ba su taba mota ba, ba su ce komai ba, sun tsaya suna kallon shi. Ashe a cikin motan shi yana kiran naval officers. Naval officers suka zo, sai suka ce Eh, sojojin ruwa suka zo, sai suka ce ai wannan oganmu ne.
Sojojin ruwa kenan.
To suka ce wai to ai oganku ne, ai da ya mun tambaya identifying kanshi, ai sai ya nuna mana ID card ya identifying kanshi. Sannan kuma sai suka bar su suka tafi. To a lokacin da suka zo din, sun zo da wani yana ta bidiyo. A yanda yake bidiyo, yanda yan sandan mu suke aikin su, ba su ce mishi komai ba. Sun yi bidiyon shi, suka ce wai colleague nasu ne, aka bar shi ya tafi. So da ya tafi kawai sai mun zo muna ji wai police sun yi attacking nashi da safin nan.
Muka gani a post na Tunde Ednut. To, da muka gani a post din shine na nima na yi bayani cewa a'a, ba abin da ya faru bane, ga abin da ya faru.
Yanzu dai lokacin da 'yan sandan ku ke wannan stop and search din, wato suna binciken ababen hawa, har ya tafi dai shi bai ba kusan kowa ne ba kenan, ko bayan da su sojojin ruwan, wato naval officers din, sun zo?
Ba su sani ba ma, san da ma mun zo muna gani wayansu post ne shine suka san waye.
Amma akwai masu cewa kamar ai an samu kamar tankiya haka ko musayar abin ganin tsakanin jami'an ku na 'yan sanda da su waɗannan sojojin ruwa a lokacin da suka
Komai ma dai bloggers suna faɗa, ba abin da ba a faɗa yau ba. Amma ni dai bayanin mu na bangaren mu shine na baka.
Amma akwai ana magana cewa kamar wannan wurin da aka yi magana cewa kamar an yi attempting assassination na shi wannan AM Yarima din a jiya, an yi magana cewa kamar an ga jami'an tsaro na 'yan sanda a wurin an jibge su, da kuma babu su.
Ƙarya ne wannan. A nan wurin Nipco police station din nan muna da checkpoint a wurin. Ban gane Hausan ka ba, amma dai ni dai na san checkpoint din is a routine checkpoint, kowa ya sani. Sojojin ma su ma sun san checkpoint din. Is a well known checkpoint. Ko wanda yake zama a Kubwa Phase 1 zai gaya maka cewa wannan checkpoint has been there all along.
Wato dama dai can da dadewa akwai shi, ba wannan ne dalilin da ya sanya aka
Ba wannan dalili ba, can dama akwai checkpoint din nan, kuma kowa da yake residents of FCT sun san cewa in mun ganka da mota tinted da covered plate number, dole ne 'yan sanda za su stopping naka su yi maka tambayoyi. Kuma checkpoint din nan ba jiya bane aka sa shi, it has been there all along.
Amma akwai masu zargin cewa kamar an yi mashi barazana kafin.
To ina ruwana da masu zargi? Ni na gaya maka ga abin da yake faruwa. Zargin mutane, ba abin da ba a zargi. Amma that is misleading information and it is mischievous, ba gaskiya bane. Ni ina gaya maka ba gaskiya bane.
A takaice dai ba wata barazana da aka yi mashi, ana dai bincike ne.
Ba wani barazana ba, ya san ma shi Yarima ne, ba wanda ya san ma shi Yarima ne, ko shi Yarima ne ya covering plate number shi, ya kuma tinted.
Kuma ba ma san kowa ne ba.
Ai sai ya gani officers ɗin posting nasu aka yi a wurin. Checkpoint din is a normal routine da muke yi, ba wani abin da ana yi wai ana wani wasa da hankalin wani ko wani abu. Yaran mu suna aikin su, normal aikin su, stop and search. Da an tambaye ka ka identifying kanka, sai ka identifying kanka peacefully, ka nuna identification wannan naka. Ko ni ma as a police officer ban da ima da right da zan in rufe plate number ɗina. In na rufe, in police sun gani za su stopping ɗina su tambaye ni ko ni wa, zan identifying kaina. Sai su ce min ka cire, me ne kake ɓoye wanda kake rufe plate number ka? Commissioner of Police ya faɗa, ya ce kowane resident ko visitor na FCT, in sun haɗu da 'yan sandan mu suna aiki, ku cooperating da su, domin aikin da suke yi nan duk is to safeguard lives na kowaye. With security challenges da muke samuwa, dole ne this wayannan deployment namu ne da to help us fight all this crime and other things. So in an sami 'yan sanda, they should cooperate with police officers, respect the police, cooperate with the police and allow them to do their job.
Amma SP, magana babbakun motocin nan da aka yi magana cewa kamar an bi ainihin motar shi a baya, shi kuma wani ƙara haske zaki mana?
Ƙarya ne, ba wani, ba mu san wani, ba mu recording any information haka ba. In an bi motan wani ko an bi motan wani ba, we have no. Na riga na yi releasing statement da farko jiya, yanda aka faɗa jiya cewa an bi, an ce na farko an ce wai Hilux guda biyu sun bi shi, na biyu kuma an ce Okada sun bi shi. To mu ba mu da wani abu haka a recorded a FCT haka, kuma na yi releasing statement na faɗa abu haka bata faru ba.
Mun gode ƙwarai, SP Josephine Adeh, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da kika zanta da DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.